Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Salimzi.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80.
Hajji Aisha ga baki ɗaya ta kwarkwance a cikin gidan. Tun jiya suka kwana suna abu ɗaya ita da Abban Hilal. Faɗi take, Alhaji, sakin Hanan shine yafi mana rufin asiri, don wallahi ko a mafarki ban yi tunanin maman Hanan da 'yan uwanta za su watsa mana ƙasa a ido ba. Su miƙa mu kotu su tozarta mu ba don abin da aka aikata wa 'yarsu. Ai ana barin halas dan kunya, kuma akan tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Don haka Hilal yana fitowa daga prison zai sakar musu 'yarsu su je su dafa ta su cinye. Farza da iska mai zafi Alhaji Abba yayi, ya ɗan gida da jikin kujera, yana sanye da jallabiya, kansa babu hula. Ya ɗauki mintuna kafin ya ɗago ya gyara zamansa, idansa akan Hajiya Aisha, yana nazarinta yadda take cika tana batsewa. A zuciyarsa ya furta, mata kenan, hankalinsu da hangen nesan su kaɗan ne. Murmushi ya sauke a fuskarsa ya ce, Hajiya, tun jiya da daddare ni da ke ina ce mun wuce wannan maganar ko? Na faɗa miki Hilal ba zai saki Hanan ba ko iyayenta za su mutu. Dan Hanan ‘yata ce, yanda na ɗauki Mina haka na ɗauki Hanan, babu wani bambanci. Dan haka Hilal yana fitowa daga prison zai nemi bikon matarsa. Idan har sun hana shi ita, sai ta ci gaba da zama da su, amma aurenta yana nan a kanta. Sai in ga yanda za a yi. Ke ba kya tunanin duniya ta zage mu? Ke ba kya tunanin duniya ta zage mu? Ko kin manta Usman baba ƙaramin ƙanina ne kuma jini na, kuma Hanan ɗin yarsa ce. Ai hannunka baya taɓa rabewa ka yanke kayar Haji Aisha. Dan haka ki kwantar da hankalinki, ki ajiye maganar saki a gefe. Tsakanin Hilal da matansa guda biyu babu saki, kamar aure na da ke ne mutu raba auren zobe. Ya kashe mata ido yana dariya ƙasa ƙasa cikin sigar.
Tsokana. Idanuwan Hajji Aisha fal da hawaye, ta mai da kanta gefe. Girgiza kai Alhaji Abba yake yi cikin zuciyarsa yana mamakin irin wannan rigima ta mata. Shi bai ɗauki wannan abun a bakin komai ba, sai kaddara wadda rubutacciya ce akan Hilal cewa zai taɓa zaman gidan yari, cewa zai taɓa zaman gidan yari. Don haka ko yanzu ya ga Hanan ta gaishe shi a matsayin uba, zai amsa mata a matsayin yarsa. Tasowa ya zo dab da Hajiya Aisha, ya sunkuyo daidai kunnen ta ya raɗa mata magana. Yau shagwabar mata ta tashi kenan ko? Mu je ciki in lallashi abuna. Kisin ɗinta ya a kumatu ta watsa masa harara, shi ko dariya yake yi yana mamakin yadda Hajiya Aisha ba ta girma. Mina ce ta sawo kai falon cikin kayan bacci, yanayin da ta ga iyayen nata abin dariya ya bata, sai ganin gilmawar ta suka yi tana dariya. Dago kai Abba yayi ya watsa wa Mina dakuwa ya ce ungwana ki ja'irar yarinya. Ta ruga da gudu tana dariya ƙasa ƙasa. Ita kanta Hajiya Aisha bata san lokacin da ta soma dariya ba. Riko hannunta yayi suka yi sashen sa suna fara'a. Tare da ya zauna a jikin benci kafin ɗan sandan da ya shiga ciki neman izinin barin ta ya fito, ya ce ke ce Mrs. Hilal Abba? Kamar yadda kika ce yaron sanata mai dala kike son gani ko? Ta gida masa kai, okay bismillah ki shigo, amma za a bar ki ki gan shi ne na awa ɗaya, shi ma saboda shi ɗin babban mutum ne kuma laifin nasa ba babba ba ne, zaki iya biyo ni, an riga an fito da shi yana wancan ɗakin. Gaban tana faɗuwa ta miƙe tsaye ta ɗauki basket ɗin ta bi bayan ɗan sandan. Duk inda suka bulla mutane ne birjik suna sanye da uniform ɗin gidan yaro bulo. Sai Janan ta zama abin kallo tamkar wata baƙuwar halitta. Hilal yana zaune a kan benci ya sunkuyar da kai yana addu'ar Allah ya sa Hanan ce ta zo gare shi. Babu wanda yake buƙatar gani sama da ita a duniya, yana so ya san halin da take ciki. Kamshin turarenta ne ya gauraye ɗakin, ya shiga tasbihi a bakinsa. Farin ciki ne ya lulluɓe shi, tunaninsa da mafarkinsa duk sun zama gaskiya. Matarsa ta dawo gare shi. Dago fuskarsa yayi ya ɗora akan fuskarta, sak ta koma masa Hanan, abin da ya ja ra'ayinsa kenan ya kafe ta da manyan idanuwansa farare tas yana kare mata kallo. Bai san lokacin da ya soma hawayen farin ciki ba, ko kifta idanuwansa baya yi a kanta. Ita ko Janan gabaki ɗaya a jijiyoyin jikinta suna amsar sakonnin kallon da Hilal yake yi mata. Wani irin tausayinsa ne yake ratsa ilahiran jikinta. Ita kanta bata san lokacin da wasu zafafan hawaye suka shiga biyo fuskarta ba. Sun ɗauki lokaci suna kallon juna kafin ya ɗago hannuwansa ya miƙa mata, ma'ana ta taho wurinsa. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, zuciyarta na yi mata wani irin bugu da sauri da sauri. Da ƙyar ta iya motsa ƙafarta ta shiga takowa har inda yake, idanta cikin nasa, shi ma ita ɗin yake kallo har lokacin. Gabaki ɗaya ta koma masa Hanan, don shi Hilal duk tunaninsa Hanan ce. Sai da ta miƙa masa hannunta ya riƙe ta sakar masa lallausan murmushi wanda ya sa numfashinsa ya kusa ɗaukewa. Ya ja numfashi da rintse idanuwansa yana motsa bakinsa a hankali ya ce Hanan, mai Hanan, ashe za ki dawo gare ni? Hanan, ni da ke jini da hanta ne, ba za mu taɓa iya rabuwa ba, don na san za ki dawo gare ni dama. Taho gare ni in rungumi gangar jikinki da na yi kewarta watanni 3 da suka zamar min kamar shekaru 3. Kalamansa ne ya sa Janan saurin janye hannunta tamkar wadda aka sa wa shokin. Wani irin sanyi jikinta ya yi, hakan ya sa shi saurin buɗe ido, hawayen idanuwanta sun ƙaru wannan karan. Nan da nan ta koma masa Janan, zaro ido ya yi cike da mamaki da al'ajabi. Kenan Janan ce ta zo yake ganin Hanan ce? Wannan wani irin so yake yi wa Hanan da kowace mace a duniya take rikide masa ta koma masa Hanan. A fili ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dafe kansa yayi, take ji kunya da nauyin Janan sun lulluɓe shi, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Juya masa baya ta yi, ta ciro tishu a jakarta ta share hawayenta, sannan ta juyo da fuskarta tare da ƙaƙalo murmushi ta ce barka da warhaka ya Hilal. Da ƙyar ya iya ɗago kansa cikin dasasshiyar muryarsa da take harɗewa ya ce barkanki da zuwa Janan, kin zo gani na ne? Tambayar da ya yi mata ce ta ƙara mata takaici akan wanda take ciki, wato tambayar da yake yi ta zo ganinsa ne, to idan ba shi ta zo gani ba wa take da shi? Numfashinta ta sauke, take fuskarta ta canja, sai ta kakalo murmushi ta kalle shi ta gyaɗa masa kai, eh kai na zo gani, ga abinci na zo maka da shi. Gefensa ya nuna mata ya ce to zauna mana. A ɗarare ta zauna kamar mai jin tsoro. Murmushi wannan karan yayi, lura da yadda yanayinta ya canja, ya rankwafo da kansa daidai fuskarta cikin sigar tsokana ya ce kin yi kewar mijinki ne? Fari ta yi da ido tana murmushi ta sunkuyar da kanta. Kallon ta yi kaɗan yana nazarinta. Komi nasu iri ɗaya ne da Hanan, sai dai suna da bambanci ta fanni daban-daban. Ya ce to zuba min in ji jagwalgwalan naki ko yayi daɗi. Turo baki ta yi cikin sigar shagwaba ba tare ta ce komai ba. Ta janyo basket ɗin ta shiga serving ɗinsa. Nan da nan wajen ya kaure da ƙamshin abincinta. Haɗiye yawu ya yi saboda yadda yunwa ke kwakularsa. Don rabansa da abinci.
Abinci tun safiyar jiya. Abincin da aka kawo masa kuma ba zai iya ci ba. Haka ta mika masa, yayi cokali ɗaya, ya ɗan limshe idanuwansa yana taunawa a hankali. Abincin yayi daɗi sosai, sai dai ya ɗan yi yaji kaɗan. Ya san tun suna gida suna yara Janan ma'abociyar cin yaji ce. Komai aka bata sai ta ƙara yaji, saɓanin Hanan. Yana cin abincin yana ayyana ina ma Hanan ce a gefensa, ya roƙe ta gafara su ciyar da juna kamar yadda suka saba. Tun suna gida tare suke ciyar da juna abinci, bai fi cokali 10 yayi ba ya ji ya ƙoshi ya ajiye a gefe. Kallonsa ta yi, ta yi rarrau da ido, ta ce, "Ka ƙara abincin mana, na san cikinka akwai yunwa, don ba za ka iya cin abincin wurin nan ba. Don Allah ka ƙara, ba na son ka zauna da yunwa." Ta ƙarshe maganar tana langabar da kai. Shigo Hilal mamaki da al'ajabin Janan ne ya cika shi. Yarinyar da ba ƙaunarsa take yi ba, tana masa rashin kunya, ita ce har da dafo masa abinci ta kawo masa. Ikon Allah. To Allah ne kaɗai ya san karatun kurma. Murmushi yayi ya ce, "Na ci abincin sosai Janan, na ƙoshi kin ji, na gode, Allah ya yi miki albarka." Amin ta ce, ta juye sauran abincin a kula, ta gyara wajen, ta koma ta zauna. Daga shi har ita babu mai yi wa wani magana har awa 1 ta cika. Security ya shigo ya dube su ya ce, "Lokaci ya yi, za ki iya tafiya," domin zai koma ciki. Gabanta ne ya faɗi, ta dube shi, tausayinsa ya kama ta kamar za ta yi kuka, ta kau da kanta, ta ɗauki basket ɗin da ƙyar ta ce, "Ya Hilal, na wuce." Bai iya ɗago kansa ba, ya gyaɗa mata kai, ya ɗaga mata hannu, ya juya ya ciki. Ita ma ta yi hanyar fita jiki a sanyaye, idanuwanta sun yi jajir cike da takaici. A ce wai kamar Hilal ɗan sanata shine a gidan yari, kuma Abba ya kasa komai akan a ba su belinsa. Ko da yake ta san Abban Hilal mutum ne mai son gaskiya kuma baya take gaskiya saboda nasa, shi yasa ma bai ja da shari'a ba. A gidan maman Samha nan ta kwana, ta yi wanka, maman Samha na ta lallashinta sosai tare da bata shawarwari, sannan ta ci abinci. Wajen ƙarfe 12 ta dubi maman Samha ta ce, "Zan shiga gida, na san yanzu su Umma sun tashi, saboda na ga yau weekend ne, na san bacci suke, shi yasa ma ban tafi da wuri ba." Ta ce, "To amma Hanan, ki riƙe shawarwarin da na baki, kar ki bari a samu matsala, kin ji?" Kiɗa mata kai Hanan ta yi, idan ta cike da hawaye ta ce, "Maman Samha, ina jin tsoro wallahi." Ta ce, "Kada ki ji tsoro Hanan, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, ba za a samu matsala ba tun daga Afnan ai." Kiɗa mata kai ta yi, ba dan hankalinta ya kwanta sosai da shawarar maman Samha ba, duk da cewar yadda ta ce din yana da kyau, amma zuciyarta na yi mata gargaɗi. A ƙofar gida ta gan shi akan motarsa ya zira wa ƙofar gidan maman Samha ido kamar TV, yana hango fitowarta ya sauke ajiyar zuciya. Sudes kenan wanda ya yi sammakon zuwa gidan, ko da ya shiga kowa na bacci, ya duba ɗakin ta bai ganta ba. Shine Zubaida mai aiki take faɗa masa a gidan maman Samha ta kwana. Ba ta son irin kallon da ya Sudes yake yi mata, gabaki ɗaya rasa nutsuwarta take yi saboda kwarjini irin nasa da haibar da Allah ya yi masa. Ta gabansa ta gifta, ya duro daga saman motar ya bi bayanta, tana tafe yana biye da ita har cikin gida. Ummi ke faman kwantarwa da Abba hankali, tun jiya yake cikin damuwa. Faɗi yake, "Ummin su, wallahi kunyar yarinyar nan Hanan nake yi, saboda gabaki ɗaya yarinyar na san tana tunanin da gangan muka aura wa mijinta yar mu." Cike da damuwa yayi maganar. Hararsa Ummi ta yi a fakaice, sannan ta ce, "Haba Alhaji, tun jiya na faɗa maka ka kwantar da hankalinka. Hanan ba za ta yi mana wani kallo na daban ba, tun da dama mu sanar mana aka yi ta mutu ba tare da sanin bata mutum ba, kuma inda mun sani ai Alhaji ba za mu yi hakan ba. Ko babu komai ai Hanan yar mu ce ta cikin mu, tunda mu ne muka raine ta." Goron numfashi ya sauke sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Allah ya kyauta kawai, bari in shiga sashi na in dan kwanta." Ta ce, "To Alhaji, a tashi lafiya." Yana shiga ɓangaren sa Janan ta yi sallama a falon, lokacin Ummi ta miƙe tsaye tana shirin kwashe cups ɗin da suka shati. Da sauri Ummi ta ajiye cups ɗin ganin Janan ta shigo, fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye, hannunta riƙe da basket ɗin kayan abinci. Taro ‘yar tata ta yi cikin tashin hankali ta ce, "'Yar Ummi, ya aka yi, me ke damun ki?" "Ummi, ke ce da Umma Sabuwa kuka ce in kula da mijina, gashi na je yanzu ya wulaƙanta ni, ya nuna min yar uwata yake so, ita ce a ransa Ummi. Babu abin da na tsana sama da wulakanci a rayuwata." Rungume ta Ummi ta yi tana shafa bayanta cike da bacin rai da damuwa. Ta ce, "Ina ce dai baki nuna masa ranki ya ɓaci da abin da yayi ba ko?" Kiɗa mata kai Janan ta yi tana sharar kwalla cike da takaici. "To da sauƙi Janan, yanzu ki yi shiru ki kwantar da hankalinki. Gara da baki nuna masa ba, dan ba a yi wa miji haka. Kissa zaki yi masa, ki nuna masa abin da yayi bai bata miki rai ba. A haka zaki shawo kansa. Bari in kira Hajiya Sabuwa. Dama ta ce min za ta zo yau ɗin nan, za ta je gidanki." Share hawaye Janan ta yi, ta warware naɗin gyalanta, ta zauna a kujera tare da jingina tana sauke numfarfashi. Hanan kuwa can ƙasan makoshinta ta yi sallamar, amma hakan bai hana su jin sallamar tata ba. Hajjaji da Afnan kaɗai suka amsa sallamar ta, banda Ummu da ke breakfast a tsanake, ko kallon sashen da take bata yi ba. Hakan yasa Hanan jin kuka na ƙoƙarin taso mata. Amma sai ta danne, duk da kallo ɗaya zaka yi mata ka hango ƙwalla kwance a cikin fararen idanuwanta. Ƙarasawa ta yi cikin falon, ta nemi gefe ta rakuɓe, ta haɗa kanta da gwiwa.
Afnan ce ta taɓa Hajjaju da ke faman kai doya da kwai cikinta, bakinta cike da doya ta kalli Afnan da alamar tambaya a fuskarta. Raurau Afnan ta yi da ido, sannan ta yi mata magana da ido ta nuna mata Hanan wadda ta haɗe kai da gwiwa. Sai da Hajjaju ta haɗiye doyar bakinta ta kora da shayi sannan ta juyo gefen da Hanan ta kifa kai. Ke Hanan, ba za ki karya ba ne ko kin ci abinci a gidan Fati matar Kabiru? Girgiza kai Hanan ta yi ba tare ta ɗago ba. Cikin rawar murya ta ce, na ƙoshi na ci abinci. Ta goge hawayenta sannan ta ɗago kan idanuwanta jajar. Aiko kamar haɗin baki suka haɗa ido da Ummu wadda dama a kule take da Hanan ɗin tunda suka dawo kotu ta ji abin da ta yi. A fusace ta soma masifa, dama ya za a yi ki ci abinci tunda kina tunanin ƙanin ubanki Hilal, hankalinki ga baki ɗaya na wajensa. Dubi duk da kika koma kika rasa nutsuwarki, kin koma kamar wata zautacciya ko zararriya. To wallahi ko zaki mutu Hanan ba za ki koma hannun Hilal ba. Matukar ni ce na haife ki kuma nono na kika sha kika girma. Sha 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 kawai wadda bata san ciwon kanta ba. Tashi ki bace min daga gani. Da sauri Hanan ta miƙe fu ta yi hanyar barin falon. Wajen fita ne suka yi arangama da Sudais wanda yake waje tuntuni yana waya. Ya shigo hannunsa riƙe da wayarsa. Idan Hanan gabaki ɗaya ya rufe. Ta ture shi wayarsa ta faɗa a ƙasa. Ji kake yi tas ko ta kansa bata bi ba ta shige ɗakin ta ta rufo ƙofar da ƙarfi. Hajjaji kaɗa kai kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Wannan wayar da ta fasa wa Sudais shine ya ƙara tunzura Ummu ta shiga sarfa masifa kamar za ta bugi Hanan take ji saboda takaici. Ɗaukar wayar kawai yayi ya sanya aljihunsa ya bi bayanta har ƙofar ɗakin ya je ya tura, sai dai ta rufe ƙofar ta saka ki. Shashshekar kukanta kawai yake iya jiyowa daga inda yake, zuciyarsa na yi masa zafi. Cikin ƙwarewa da hikima ta iya sarrafa magana irin na ƙwararrun mata 'yan bariki waɗanda suka yi yawo suka san rayuwa kala-kala, haka Hajiya Sabuwa ta shiga yi wa Janan huɗuba kala-kala. Ita kuwa Janan zaune take kamar an dasa ta kamar wata kurma, haka take sauraron yadda Hajiya Sabuwa ke koya mata kissa kala-kala da salo irin na zama da kishiya wanda babu boka babu malam. Shi kadai idan ta yi yadda Hajiya Sabuwa ta ce ta tabbatar komi taurin kai irin na namiji sai ya sauka. Tabbas wannan lokaci ne da ya dace ta kwaci 'yancinta a wajen mijinta wanda ba kyauta ko wani abin duniya ba ne. Wanda suka saba sadaukarwa da juna ita da Hanan. Dole ta danne ƙaunar da take yi wa Hanan ita ma ta samu gurbi a zuciyar mijinta kamar yadda Hanan ɗin ta samu tunda ta riga da ta yada makaman yakinta na ganin ta rasa Ahmad ɗinta. Wannan karin haƙuri za ta yi ta rungumi kaddararta na kasantuwarta matar Hilal. Hilal miji ne wanda kowace mace za ta so kasancewa da shi ko da ba ta son sa, amma zuciyarta na matuƙar sosuwa da abin da yake yi mata akan Hanan. Babban matsalar ta shine tana da matuƙar kishi, kuma ta sani Hanan ita kanta ba baya bace wajen kishi, ta san wace ce yar uwar tata. Zaman sa a ƙarƙashin miji ɗaya babban damuwa ne dan ba ta iya controlling kanta akan kishi. Ajiyar zuciya ta sauke ta dubi Hajiya Sabuwa da Ummi waɗanda idanuwansu ke kanta. A sanye ta ce, Ummi, wallahi bana jin sanya Hilal, amma ina jin tausayinsa, sannan ina jin zafin abin da yake yi akan Hanan. Wannan shine son Janan, tunda har kike tausayinsa kike jin zafi akan matarsa, alamu sun nuna kishinsa kike yi. Kin ga hakan ya tabbatar da cewa kina son sa. Kada kai ta yi cike da takaici ta ce, wallahi Ummi ban zo hakan ta kasance ba. Na so a ce na ɗaukar wa ‘yar uwata fansar abin da ya yi mata, dan da niyyar hakan na amince da aurensa in gasa masa aya a hannu har ya gaji ya sake ni. To labari ya canja ne tunda Hanan ta ji cewar ni ya aura ya sa ta maka shi a kotu. Tun daga lokacin na zaɓi tunda haka ne to zan rungumi mijina, kuma shawarar ku ta yi tasiri matuƙa a zuciyata. Na gode iyayena. Kalaman Janan ya nuna farko ƙaunar ‘yar uwarta na ranta, amma huɗubar Ummi ko Hajiya Sabuwa ya canja komai. Hakan yasa suka sauke murmushi a tare suka kalli juna. Gyaran murya Hajiya Sabuwa ta yi ta ce, ai a maganar kishi nafsi nafsi ne, babu maganar ‘yar uwa, kowa ta kansa zai yi ɗiyata, kuma zan rinka zuwa gidan akai akai ina duba ki kin ji. Murmushi Janan ta yi ta sa hannunta ta rufe fuskar ta cike da kunya. Dukkanin su dariya suka yi mata, Ummi kuwa murmushi kawai take yi. Yau ya kama za a saki Hilal kamar yadda hukuma ta ba da umarni daga kotu cewar idan yayi wata ɗaya a sake shi. Murna wajen iyalan Alhaji Abba ba a magana. Shirye-shirye kowa yake yi na zuwa ɗauko Hilal daga gidan prison. Motoci ne suka yi jerin gwano wajen zuwa ɗauko Hilal. Ciki kuwa har da wadda aka tanada don Hilal, wadda ita ce Janan take ciki, ta sha kwalliya da jalleshinta wanda ya matuƙar karɓar fatan jikinta, sai wani kamshi na musamman yake fitowa daga jikinta. Cikin turarukan da Hajiya Sabuwa ta kawo mata ne tace ta shafa su matuƙar mijinta zai dawo. Hilal yayi matuƙar rama, yayi baƙiƙirin da shi, baka ganin komai sai hanci a fuskarsa, wanda shine kawai ya ƙawata fuskar tasa. Ga sumar kansa ta yi matuƙar datti dan zaman da yayi na sati 4, duk da inda yake zaune ba waje ne mara tsafta ba, amma dai akwai ƙura sosai. Kasa daurewa Hajiya Aisha ta yi ta rungumi Hilal tana shafa bayansa. Wani hawayen farin ciki ne ya shiga zubowa daga idanuwanta. Mina da ke gefe da Abba tare suka zo suka rungume shi suna murnar ganin ɗan nasu.
Ta jikin glass Janan ke hangen Hilal, duk da daudar da yayi amma yayi mata kyau sosai. Haka yasa ta kasa kau da idanuwanta a kansa, tana karewa fuskarsa kallo wanda bata taɓa yin hakan ba a rayuwarta. Ganin sun nufo motar ne yasa ta yi saurin mai da gyalanta, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da agogon zinaren da ke manne a hannunta, sai sheƙi yake yi. Har ga Allah bai lura da mutum ba, shigewa baya kawai yayi, escort ya rufe ƙofar. Jingina yayi da jikin kujera ya lamshe idanuwansa yana shakar kamshin turaren da bai san daga ina yake fitowa ba. Wani irin kamshi sosai turaren yake da shi mai ɗaukar hankali. Samun kansa yayi da jan numfashinsa ya sauke a hankali yana shakar kamshin turaren. Ita ko tana nan tana satar kallonsa ta gefen ido. Da ƙyar ta sassaita nutsuwarta ta ɗan yi gyaran murya a ƙasan makoshi cikin zazzaƙar muryarta ta ce, "Ina taya ka murnar fitowa daga gidan yari. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Allah ya sa iya ƙaddarar kenan." Ɗib yayi yana sauraron muryarta da yake ji tamkar sarewa a kunnensa. Ganin yayi shiru ne ya sa gaban ta tsananta faɗuwa. Kunya ce ta lallaɓe ta haka kawai gudun dizgi irin nasa, don ita kanta ba ta taɓa tunanin ta iya lankwasa murya irin haka ba. Da ƙyar ya tattaro nutsuwarsa ya buɗe baki a hankali ya ce, "Na ji daɗi, na gode miki." Ya mai da kansa ya kwantar a jikin kujera yana tunani. Tafiyar awa ɗaya ce ta kawo su unguwar 'yan majalisu, inda gidan Alhaji Abba da ke damƙan da jama'a masu tarbar zuwan Hilal yake, har da su Ummi da Sarayya da sauran dangi. Hajiya kakar sosai fara'a take yi, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta rungume Hilal tana shafa bayansa. A can gidan su Hanan kuwa, Afnan ce ta kalle ta tace, "An ta Hani, ni ko na ji daɗi jiya da muka je siyayyar nan kika bawa abokin Uncle Hilal number ki ya Muhammad. Na san zai je ya bawa yayi Hilal number ki, kuma na san za ku shirya." Murmushi Hanan ta yi ta kwantar da kanta a jikin filo tana fuskantar kanwarta, tana jin wani irin zugi a cikin zuciyarta. Tunawa da ta yi yau Hilal a gida zai kwana tare da Janan, duk irin soyayyar da yake yi mata ita zai yi wa Janan kenan. Shikenan jikinsa ya haɗu da na 'yar uwarta sun zama abu guda. Idanuwanta ne suka kawo ruwa. Afnan ta riƙo hannuwan Hanan kamar za ta yi kuka ta ce, "Antani, kar ki yi kuka, na san ba kya son yayi Hilal ko? Dan na ce za ku shirya ne yasa kike son ki yi kuka ko?" Idanuwanta suka yi raurau. Matse hannunta Hanan ta yi, hawaye suka zubo mata. Ta ce, "Afnan, shekarar ki 17 yanzu, na san kina da wayo sosai. Wannan hawayen da kika gani ina yi ba ina yi ba ne dan kin ce in shirya da Hilal saboda ba na son sa." Ta girgiza kai, sababbin hawaye na gudu a fuskarta, sannan ta ci gaba da magana. "Ina son mijina, ina tsananin tausayin sa Afnan, sai dai zuciyata ba ta da nutsuwa ko kaɗan a halin yanzu, dan na san babu yanda za a yi na mallaki mijina in gan shi ya ganna. Afnan, kin san fa Ummu ta sa doka, ta ce babu ni babu Hilal, to kin gani dole in yi kuka, yana can tare da yar uwata ta ƙwace min shi." Tausayin Hanan ne ya lulluɓe Afnan, ta wiga kamar mai neman wani abu, sannan ta juyo ta ƙara matsowa dab da Hanan, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Anta Hani, kin san gobe zan soma registration a Kaduna State University ko? Kayan tafiya ta ma ai muka siyo jiya a Sahad, shine muka gaya Muhammad. To ni dai ina da shawara." Kallon ta Hanan ta yi, bata daina zubar da hawaye ba. Ta ce, "Zan roki Ummu kawai ki raka ni registration ɗin Kaduna. Na tabbatar insha Allahu za mu ga ya Hilal, tunda an ce yau aka fiddo shi, kuma ya Muhammad zai sanar masa da ya gan mu, kuma na san zai neme ki. Afnan, ke yarinya ce karama, ba zan taɓa kai kaina wajen Hilal ba, sai dai idan shine ya kawo kansa gare ni. Zan rungumi mijina ko da ba zai maida ni gidansa ba, tunda su Ummu ba za su bari ba. Fata na ɗaya, ki riƙe min amana, kin ji?" Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Anta Hani. Zan roƙi Ummu yau akan ta bar ni in je da ke. Kin gani ban sanya abin yake ba, kawai sai mu je tare, ko ba haka ba? Kin ga zaki ga gari kuma zaki rage kaɗaici. Bana so in bar ki ke kaɗai cikin damuwa." Ta yi maganar cike da tausayin yar uwarta. Rungume ta Hanan ta yi tana kuka tana shafa bayan Afnan cike da ƙaunarta. Ta dago kanta ta yi mata kiss a goshi, ita ma ta yi mata a kumatu, sai suka sanya dariya gaba ɗayansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.